أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله وعلى صحابته الطاهرين ومن سلك مسلكهم إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 12 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara 1444 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi daidai da 8 ga watan Oktoba, shekara 2022 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Ci gaba da karatun littafin Riyadus Salihin daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna, Community Juma'a Masjid, da ke wannan layi na College Road by Kurmin Mashi, Kaduna. Kuma cikin yarda Allah subhanahu wa ta'ala za mu tashi ne a shafi na 118, a hadisi na 307, a cikin wato babi da ke mana magana akan haƙƙin maƙoci da kuma kyakkyawan wasici game da maƙoci. قال رحمه الله ونفعنا الله بعلمه: وعنه رضي الله عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, ya nisa al-muslimat, ya ku mata, ma'ana ya ku mata musulmai, ya ku matan musulmi, la tahqiranna jaratun li jaratiha, kada maƙociya ta wulaƙanta ga maƙociyarta, ma'ana kada ta rena abin da za ta ba maƙociyarta, walau firsana shatin, ko da ko ƙafa ce ta ainihin wato akuya, ko da irin wato wurin kofato ne, can kofato na abin da ya shafi wato akuya, ainihin inda dai ba ma wani tsoka ke gare shi bayan an riga an cire wanda ba a ci ɗin. To ko da shi ne, kada a rena ɗin, a ɗauka a bayar, saboda alherin da ke game da haka ɗin. Ma'ana kenan ƙarami da babba a tabbatar da cewa an kyautata wa maƙoci ta hanyar ɗauka a bashi. Wannan hadisin muttafaqun alaihi, al-Imam al-Bukhari da Muslim su suka roci wannan hadisin daga ainihin ruwayan Abu Huraira. Wa anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qal, daga Abu Huraira Allah ya kara mishi yarda, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, la yamna jarun jarahu, kada makoci ya hana ma makocin shi an yaghriza khashabatan fi jidarihi, da ainihin wato ya dasa ainihin wato azara a ainihin wato katangashi. Kada a hana mishi da ya sa domin ƙarfafawa da ingantawa ga gidan shi. Kada ka ce baka yadda a sa maka a ainihin wato katangarka ba. Thumma yaqulu Abu Huraira, sannan Abu Huraira yakan ce, mali arakum anha mu'ridin, me yasa nake ganin ku kuna bijire ma wannan magana da na yi muku? Wallahi na rantse da Allah, la'armiyanna biha baina aktafikum, sai na yi jifa da wannan abu da ke hannuna wato a tsakaninku. Zan ɗaga wannan abu da ke hannuna in jifa da shi a tsakaninku. Ina faɗi muku maganan manzan Allah, kuna neman ku bijire ma haka dan ba ta daidai da son zuciyarku ba. Ruyan khashabahu, an yi ruwaya da cewa wato khashabahu kaman wato itacen shi, shine na fasara da azara. Bil idafa, an yi mai idafa kenan, ma'ana an jingina zuwa ga mai shi. Wal jamma, an kuma ruwaito da matsayin jam'i. Wal jam'i, amma tanwini.
Alal ifradi, a kan cewa wannan mufrad ne. Ma'ana ita wannan kalman ainihinta tana karewa da ta'un, shine mufrad din. Amma idan an cire ta'un din ya zama jam'i kenan, kaman baqaratun ne a ce baqarun. Innal baqara tashabaha alaina, inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara. Kaga baqara da ta kare da ta'un guda ɗaya kenan, amma innal baqara kaga jam'i kenan, shanu. To ita ma wannan kalman kamar ta ne, ma'ana tsarin su guda. Yani an hadhihi sunna, me yasa kuke bijire ma wannan sunna ta Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi? Bai halatta a bijire ma kowace sunna ba daga cikin sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, har ila yau dai muna nan a cikin wato makarantar Abu Hurairah, Allah ya kara mishi yarda, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, duk wanda ya kasance yayi imani da kadaita Allah kuma yayi imani da ainihin rana ta ƙarshe, yayi imani da rububiyar Allah, yayi imani da ibada da Allah ya tabbatar da shi ya cancanta mai ibada ta gaskiya, shine al-ma'budu bi haqqin alladhi la ma'buda bi haqqin illa huwa, ya kuma yi imani da sunayen Allah da sufofin shi, yayi imani da Allah bai da wato abun kwatantawa da shi ko abin misaltawa da shi, bai da kama, bai da daidai shi, Allah Maɗaukakin sarki makaɗaici ne. To wanda duk yayi imani da haka, ya kuma yi imani da cancantan Allah wajen bauta, wal yawmil akhir, yayi kuma imani da rana ta ƙarshe, cewa ranar da Allah zai bayar da sakamako, 'yan wuta su yi wuta, 'yan aljanna su yi aljanna. Allah ya tsare mu daga wuta, Allah kuma ya sada mu da samun shiga aljanna, Allah ya sauwaƙe mana aikin da zai kai mu zuwa ga aljanna. To duk wanda ya kasance ya yi imani da Allah da rana ta ƙarshe, to fala yu'zi jarahu, kai cutar da makocin shi. To nan kenan idan ka ga mutum yana cutar da makocin shi, kana nufin bai imani da Allah da rana ta ƙarshe ba? Ba abun da ake nufi kenan ba cewa duk mai cutar da makocin shi bai yi imani da Allah da rana ta ƙarshe ba. A'a, ba mu faɗin haka. Ya yi imani da Allah da rana ta ƙarshe a matsayin shi na musulmi, to amma dai yana da tauyayyen imani tun da yake cutar da makoci. Kamata ya yi duk musulmin da yake ya yi imani da Allah kuma ya yi imani da rana ta ƙarshe, wa'annan rukunan masu mahimmanci, yin imani da Allah da kuma yin imani da rana ta ƙarshe, duk suna daga cikin rukunan imani guda shida. To kada ya sake da ya cutar da makocin shi da cutarwa kaɗan ko cutarwa mai yawa. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, duk wanda ya kasance yayi imani da Allah kuma yayi imani da rana ta ƙarshe, to falyukrim dhayfahu, ya karrama wato baƙon shi, ya nuna wa baƙon yayi murna da zuwan shi, kuma yana murna da ganin shi, kuma yana jin daɗin ya zauna tare da shi, kuma yana jin daɗin da ya mai hidiman nan da aka wajabta mishi, kamar yadda sunna ta zo da ainihin wato yi ma baƙo gara na tsawon kwana 3 da bashi wurin kwana. To ya zamanto cewa baƙon ka karrama shi to wajen inda zaka bashi wurin kwana da abin da zaka bashi ya ci da kuma yin zance da shi da sakin fuska a gare shi. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, duk wanda ya kasance yayi imani da Allah da rana ta ƙarshe, falyakun khairan aw liyaskut, ya faɗa alheri ko ya shiru. Idan kasancewa magana da zaka faɗi ba alheri ba ne ba, to kakka faɗi, kai shiru shi yafi maka da ka faɗi ita maganan. Wannan hadisin shi ma muttafaqun alaihi, al-Imam al-Bukhari da Muslim sun samu wannan hadisin ta hanyar Abu Huraira. Wa an Abi Shuraih al-Khuzai radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce manzon Allah ya ce: Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, duk wanda ya kasance yayi imani da rana ta ƙarshe, wal yuhsin ila jarihi, ya kyautata zuwa ga makocin shi. Ma'ana ya kyautata maganar da zai yi mishi, ya kyautata mishi masauki, ya kyautata mishi abin da zai ci da abin da zai sha, ya kyautata mu'amala a tsakanin shi da shi na iya bakuncin da zai yi. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, duk wanda ya kasance yayi imani da Allah da rana ta ƙarshe, falyukrim dayfahu, to ya daraja ainihin bakon shi. Bako ka zamanto cewa wancan da ne magana, jama'a ya haƙuri, walyuhsin ila jari, ya kyautata zuwa ga makocin shi. Jar makoci ne, sai na Hankali na ya tafi zuwa ga kalman daif. To wanda ya kasance ya yi imani da Allah da rana ta ƙarshe, ya kyautata ma makocin shi. Wanda kuma wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda ya kasance ya yi imani da Allah da rana ta ƙarshe, falyukrim dayfahu, wato ya kyautata ya kuma mutunta ya karrama ainihin bakon shi. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, duk wanda ya kasance ya yi imani da Allah da rana ta ƙarshe, falyakun khairan aw liyaskut, ya faɗa alheri ko ya shiru. Rawahu Muslimun bi hadha al-lafzi. Al-Imam Muslim shi rawaite shi da irin wannan lafazan da muke gani. Rawal Bukhari ba'dahu, shi kuma al-Imam al-Bukhari ya rawaici wani ɓangaren. Ma'ana kenan nan amana ta ilimi yasa al-Imam an-Nawawi yayi wannan bayani na ɗan bambance bambance da aka samu tsakanin Imam Muslim da al-Imam al-Bukhari. Wa an Aisha radiyallahu anha annaha qalat: qultu ya Rasulullah. Aisha uwar muminai, Allah ya kara musu yarda, ta ce, na ce ya Rasulullah, ya manzan Allah, inna li jaraini, ina da makota biyu, fa ila ayyihima uhdi, wa zan ba kyauta cikin makotan na guda biyu? Qala, sai manzan Allah ya ce, ila aqrabihima minki baban, ki bayar da kyauta zuwa ga wacce tafi kusan ko ma'ana wacce tafi kusa da ke. Kenan in za a kyautatawa, a fara da makoci na kusa kafin makoci na nesa. Wannan hadisin rawahul Bukhari, yana cikin Sahih Bukhari. Wa an Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma annahu qala, ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzan Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce, khairul ashabi inda Allah ta'ala, fiyayyin abokanai a wurin Allah maɗaukakin sarki, khairuhum li sahibi, shine wanda suka fi alheri wurin abokanansu. Wa khairul jirani inda Allah, fiyayyun makota a wurin Allah maɗaukakin sarki, khairuhum li jari, wanda suka fi alheri ga ainihin makotansu. Wannan hadisin rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan, wa qala hadithun hasan, ya ce wannan hadisi ne da yake ya kai matakin a ce mishi hadisi wato hasan. To jama'a, za mu takaita a nan tunda har Allah subhanahu wa ta'ala ya nufi mun zo ƙarshen wato babi. Za mu tashi ne wato a sabon babi, saboda haka za mu takaita a yau, sai kuma idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu mako mai zuwa ranar Asabar, shine za mu tashi kan babi na 40, babu birrul walidaini wa silatul arham, babun da zai mana bayani akan wato yin da'a ga iyaye da kuma sadar da zumunci. To muna fatan abin da muka faɗe shi daidai, Allah ya ba mu ladan shi, wanda muke kuskure kuma muna roƙon gafara Allah, muna roƙon Allah ya mana rufin asiri duniyar lahira. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.